Da dumudumin ta yanzu yanzu nan ƙasar Iran ta fitar da sabon rahoton cewar fa duk wani farar hula ya gaggauta ebe ko matsansa, waɗanda suke Tel Aviv da kuma Haifa su gaggauta barin yankin nan, domin cikin bidiyon nan da kuke gani bayanan da yake gine gashi nan tsawon minti 3. Inda wannan bayanin nasu bai bar baya da kura kenan, ake ganin cewa wannan bayanin nasu da suka faɗa na cewar za su ba duniya mamaki irin harin da za su kawo Isra'il, wataƙila shine suke shirin aikatawa. Ta nan ɓangaren ma ga sabon footage nan na bidiyo da suka fitar na cewar fa a wannan yankin Isra'il take samar da makaman ƙare danginta, saboda haka wataƙila nan yankin fa sai sun fasa shi yau. Ta nan ɓangaren kuma maganganun Donald Trump sun sa fa masu nazari suna faɗin cewar fa wataƙila abin da ya faru a ƙasar Iraq haka zai faru a ƙasar Iran. Tunda dama ya riga da ya faɗi cewar fa sun samu cikakken iko da sararin saman samaniyan ita Iran ɗin. Su kuma Iran sun ce ba gudu ba ja da baya, dan suna gargaɗan ma mutanen da suke ƙasar Isra'il ɓangaren Haifa da kuma Tel Aviv, babban birnin kenan, su gaggauta ebe kayayyakinsu da komatsansu su yi wani gurin, saboda haka ba san me suke shirin aikata a wannan yankin ba. A ƙarshe dai Ubangiji Allah ka mana zaman lafiya da daidaito a duka faɗin duniya.